Yaya al'umma ba za su rayu cikin bala'i ba? Yaya masifa ba za ta same mu ba? Yaya talauci ba zai addabe mu ba? Yaya ba za mu samu ƙarancin ruwa ba? Yaya ba za mu samu ambaliyar ruwa ba? Muna faɗa da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi hani. Mun ce sai mun aikata abin da zai sa mu Allah ya fushi da mu. Namiji ya nemi namiji. Yau harkar luwaɗi har ta kai ga wasu gwamnatoci ke tallan luwaɗi ga wasu gwamnatoci na wasu ƙasashe. Har ma a yi muku barazanar ƙasarku, idan kuna so ku rinka samun taimakon Turawa, to ku yadda namiji ya rinka auren ɗan uwansa namiji. An lalacewar fa ta fa kai ga haka. Wani babban jami'i a wata ƙasa, shugaba ne a wata ƙasa, ya ce ya je wata ƙasar, Turawa sun je neman tallafi. Sai aka ce za a ba su duk dalolin da suke da buƙata, amma sai sun yadda a ƙasarsu su halatta namiji ya nemi namiji. Suka yi turanci, suka yi turanci, shi ma buga ya ce kai, ya ce ba zan iya ɗauka wani abin ba, zan kai wa mutane ba, daga bakin gari za su jefe ni. Ya ce ba za su yadda ba. Ya ce ka je ka, suka turawa suka ce ka je ka tallata musu. Wallahi yau abin da ake kenan, tallan luwaɗi, barazana ga ƙasa in ba ta karɓi dokar luwaɗi ba. Shine abin tausayin 'yan siyasanmu in ba su karanta addini ba. Shine abin baƙin cikin 'yan siyasanmu idan ba su lura da addininsu ba. Ku zo ku yi wayi gari kuna hidima wa arna, kuna musulmi kuna hidima wa Yahudawa, kuna rattaba hannu akan abin da zai rugurguje tarbiyyarku, ya rugurguje addininku, ya rugurguje mutuncinku, ya rugurguje darajarku, ya rugurguje al'ummarku, ya rugurguje albarkar da Allah ya saukar a cikin ƙasarku. Saboda wani abu na duniya da za a baku bai zai wadata ku da komai ba. Abin da za a baku bai zai hana ku mutuwa da hawan jini ba. Abin da za a baku bai zai hana ku mutuwa da ciwon suga ba. Abin da za a baku bai zai hana ku mutuwa da ciwon zuciya ba. Abin da za a baku bai zai sa ku dawwama a kujerar mulki ba. Abin da za a baku bai zai sa ku zama kun fi kowa ba. Abin da za a baku ba abu ne wanda yake ya kai ya kawo ba, amma baƙin cikin da za ku gadarwa al'ummar ku bayan kun sauka daga mulkin, wallahi al'azimu zuri'ar ku gaba ɗaya ba za ta iya ɗaukan zunubin ba saboda yawan shi. Da haka muna kira ga 'yan siyasanmu, duk wata doka, duk wani tsari da za a iya karɓo shi daga hannun Turawa saboda za su ba da wani abu, Allah Allah, ku ji tsoron Allah akan amana da aka baku, ku ji tsoron Allah akan ƙuri'ar da aka baku, ku ji tsoron Allah akan al'ummar da kuke jagoranta, ku ji tsoron Allah akan wannan jiniyar da ake muku, ku ji tsoron Allah akan baƙaƙen motocin da kuke hawa. Lokaci ne gajere, wallahi yallaɓai za ka yi ritaya. Wallahi yallaɓai, wata rana ba kai ba ne a kujerar nan. Wallahi yallaɓai, wata rana sai ka zo taron ɗaurin aure ba a san ka zo ba. Wallahi yallaɓai, waɗannan 'ya'yan ƙanana masu zuwa za su zo su yi rayuwar da ba san ma da kai ba. Za a zo a manta da kai, baƙin ciki ya ishe ka, ka bar cuta wa al'ummarka, ka bar bala'i ga jama'arka. Shi yasa duk 'yan ƙasa da suke da kishin ƙasarsu ba sa karɓo wani tsari da zai rugurguje tarbiyyar ƙasarsu da addininsu da ɗabi'arsu. To amma duk lokacin da Allah ya jarabi mutum da kwaɗayi, to sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi Ibrahim ya yi iyayensa, ga saƙon. Annabi Lutu shi ma ya yi iyayensa. Wa Lutan idh qala liqaumihi innakum lata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Allah ce ga Lutu yana gaya wa mutanensa, kuna zuwa da alfasha, irin alfashar da babu wani cikin talikai da ya rigaye ku da aikatawa. Luwadi, Ludu, namiji ya nemi namiji, wannan wani irin aiki ne, wannan wace irin kazanta ce? To za mu karanta a cikin wannan sura, ku ji yadda Annabi Lutu ya fafata.